A dai baka buge mu a banja ba, ko banja dai mun ga sababbin gidaje a radu Allah.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
Allah sa mu ga Annabi Muhammadu, Allah sa mu ga a.
Hey, Baban Tinkiya.
A ɗan Fulani.
A Baban Tinkiya.
Sauran ku ne riga.
Radu Allah.
Ya gari na ka to sai haɗa hanya kake, ko gobara kai a rigar ku.
To Alhaji ne ya aike mu mu sheyo ɗaya magi ɗaya dunƙule. To kuma kuɗin yayi kala biyu. Mun rashe wanne ne na magin, wanne ne na dunƙulen a radu Allah, shine muke ta tunani.
Ya ma ya kai ba za ka iya gane wanne ne babba, wanne ne ƙarami ba gani. Dan Fulani, gaya ma gaskiya.
Eh, a radu Allah.
Alhaji tsinanne ne, ba ƙaunar kai ke ba, ba son kai ke ba.
Kai, subhanallahi.
To ai wannan kuɗin gaba ɗaya duk jabu ne.
Jabu. Ya Rasulullahi.
Eh, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhaji ba son kai ke ba, ƙaunar kai ke ba, dan shegiya ne. Idan Alhaji yana son ka, ai ba zai aike ka ba. Kana ji na? Saboda wannan kuɗin jabu ne. In abin gaskiya ne, aiki ɗan shi mana.
Shi na shatin shati ɗaya da ya wuce yake tashewa zai aike mu?
Kuma ai ni gani yake da Hausawa da Fulani duk ɗaya.
Gaskiya ne, ashe kai babban mashoyin mu ne, Baban Tinkiya.
Ha, to ka gani yanzu Alhaji mutuci ne, cutar kai.
Kai, a rado Allah, mun gode da ka faɗa mana gaskiya.
Yanzu abin da zai faru, zuwa zan a can wajen a kotu makabarta ta kuɗaɗe. Zuwa zan binne kuɗin.
Ashe Baban Tinkiya kai mashoyin mu ne.
Ka gani kuɗin nan jabu ne, ka koma gida.
Bar ma bari in shauri in je in faɗa wa Alhaji.
Yawwa, sannan wata garaɓasa ta zo ta taimako. Ka neme ni, ka san ni taimako nake. Ina can dandali inda nake zama yanzu ma can zan.
Oh, shan majalisa?
Yawwa.
Oh, a rado Allah, mun gane gurin.
Yawwa.
Inda muke ganin ka ko da yaushe.
Nan dai.
To sha mu kuwa insha Allah.
Yawwa.
Yanzu bari mu shauri mu faɗa wa Alhaji.
In an jima zan zo daga a bani nono da Allah.
Yo, a rado Allah, ai kai mashoyin mu ne.
A ƙwarai ba.
Wala ta da jama'a har da kindirmo she ka sha ka bar shi a rado Allah.
Har da gindirmo.
Eh, kindirmo.
Oh, kindirmo.
Eh, a rado Allah.
Yawa.
Kai Baban Tinkiya.
Nagode. Yawa.
Allah ta shi albarka.
Nagode.
Don Allah baka ga mun Baban Tinkiya ba a rado Allah?
Da za ka zo kana wani caccaku, ni ina me haɗi na da Baban Tinkiya?
To amma ai kai abokin shi ne. Allah ka nuna mana inda za mu gan shi a rado Allah.
Me haɗin ka da Baban Tinkiya?
To zuwa muka Alhaji ya aike mu mu sayo mai farin magi da dunkule.
Na'am.
Shine muka tambaye shi wanne ne na farin magin, wanne ne na dunkule. Shine shi ya she mana kuɗin ba mai kyau ba ne, idan muka je yan sanda ma kama mu zashi.
Kai yanzu Alhaji ne zai aike ka har ka je wani ya ce ma kuɗin baya da kyau, shi kenan ya fi Alhajin sanin daɗin kuɗi kenan. To ni yanzu da ka zo kana faɗa min, me kake so in ma?
Don Allah ka taimaka mana.
Taimaka ma?
Ka taimaka mana don Allah.
Yanzu abin da za ka yi, Baban Tinkiya babban macuci ne da kaf garin nan ba wanda ya kai shi cuta. Ka lallaɓa ka je bayan layin nan, na san laɓewa ya yi. Ka gane? Ka karɓi kuɗaɗenka. In ba haka ba wallahi ka san halin Alhaji, har bai ka zai.
Ka tabbata za mu gan shi?
Za ka gan shi.
Kai, a rado Allah.
Ka bi ta nan ka zagaya, za ka same shi.
Ni shawayi ma nake ji.
Za ka ji abin da
Don Allah baka ga Baban Tinkiya ba?
Baban Tinki?
Eh, a rado Allah, anan muka bar shi anan ya karɓan muna kuɗin mu ya gudu.
Idan kana neman Baban Tinkiya, ni ka gana ma kama da Baban Tinkiya?
Kai, a rado Allah, kai ne ma gashi nan, ga ƙaurin ku, ga ƙaurin nan irin naka, ga kuma idanun nan. A rado Allah, kai ne ka karɓan muna kuɗin mu.
Baban jaki ne, ba Baban Tinkiya baban nan gurin.
Yo, a rado Allah, she ka ba mu kuɗin mu kamar yadda Alhaji ya matsa mana she mun karɓo mai kuɗin shi. A rado Allah, kai ke ma she kin ba mu kuɗin mu.
Ban nan gurin.
Yo, a rado Allah, ba za mu tafi ba.
Ba za ka tafi ba kenan?
Ba za mu tafi ba, ai ba tsoron ki muke ji ba. A dai baka buge mu a banja ba, ko banja dai mun ga sababbin gidaje a rado Allah.
Ayo.
Danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci.
Hey, Baban Tinkiya.